Hangen Dala ba shiga birni ba.
To ina baka shawara Nasiru, kai maza ka koma Kwankwasiya, in ka bar Ganduje wallahi zai narkar da kai a siyasa.
Yanzu an yi magana cewa ya fito da aiki na naira miliyan 100 a tsakanin mazaɓin.
Ɗauki magana kai gaban ɗanti ya kunna, wata shi zai fi fahimtar abin da ake magana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sunumar sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban rukunin kamfanin mai na NNPCL Mele Kyari ya bayyana cewa ma'aikatan kamfanin na NNPC ba barayi ba ne, domin kuwa babu wata hujja da take tabbatarwa cewa suna cin amanar ƙasa. Mele Kyari ya yi waɗannan kalamai ne a Laraban nan a gaban kwamitin majalisar wakilai, wanda kwamitin ya buƙaci ya bayyana gabansa domin amsa wasu tambayoyi da aka yi masa, musamman ma dangane da dambarwar da ta faru tsakaninsa da ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, wanda bayan sun zargi Dangoten da cewa yana shigo da mai wanda bai inganta ba, shi ma kuma daga baya ya tuhume su da cewa dukkanin wata badakala tana kamfanin man NNPC, har ma ya zarge su da cewa tsakanin wasu jami'an kamfanin na NNPC da kuma wasu 'yan kasuwa na mai a Najeriya sun buɗe wata cibiyar yin hada-hadar algus ɗin mai a ƙasar Malta wanda ake shigo da shi Najeriya. Mele Kyari ya ce ba shi da alaka da wancan guri na Malta da Dangoten ya zargi. Hasali ma ba abin da ya haɗa su da irin wannan badakala da ake zargin wasu masu harkar mai a Najeriya na yi. Harkar mai dai na ɗaya daga cikin harkoki da a Najeriya ake kokawa da ita, da cin hanci da rashawa ke neman kashe harkar, har ma ta kai ga kusan ita ce harka ɗaya tilo da gwamnatin Najeriya a iya cewa ta dogara da ita. Amma kuma duk da arzikin da Allah ya yi wa Najeriya na mai, har yanzu ɗan ƙasa bai san me ake ciki dangane da sharɓar roman demokaradiyyar man fetur ɗin ba. Tsawon shekaru da suka gabata dai an ta ƙorafi cewa matatun man Najeriya ba sa tace mai ko da kofi ɗaya. Amma tsawon lokaci gwamnatoci daban-daban sun sha ware biliyoyin nairori suna ware kuɗi da ake gyara su. Ko an gyara kuma dai ba a gyara ba, babu wani mai da ya samu, sannan kuma wancan kuɗi da ake cewa maintenance fee ba a daina ware shi ba. Biyo bayan wancan ƙorafi da Alhaji Aliko Dangoten dai yayi da kuma fusatar da al'ummar Najeriya ta yi, ta sa tuni shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya umarci da a riƙa sayawa da Alhaji Dangote ɗanyen man fetur wanda zai riƙa tace shi, wanda kuma zai biya Najeriya da kuɗin naira, saɓanin yadda ake biya a baya da kuɗin dala Amurka, wanda masana ke ganin babu wata hujja da za a riƙa sayar da mai a gida Najeriya da dala Amurka, wanda hatta a dokan Najeriya haramun ne a riƙa ciniki da wani kuɗi ba na Najeriya ba. Abin ne da al'ummar Najeriya suka zuba ido shine, shin samar da wancan man ga matata Alhaji Aliko Dangote zai sauƙaƙa wajen samar da mai cikin sauƙi a Najeriya? Lokaci ne dai kaɗai zai tabbatar da haka. Yanzu kuma bari mu waiwayi sauran batutuwa na siyasa a nan Kano, da za mu fara da karɓar bakuncin Honorable Akibu Shehu Haske, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin ɗab'i, wanda muka jo shi na godiya ga gwamnan Kano bisa damar da ya ba su har suka cika shekara guda suna malala ayyuka.
Babu shakka wannan wani lokaci ne wanda muke cikin farin ciki da jin daɗi da murna na kasancewar mu shekara guda akan mukamin da mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa mu, kuma wannan wani abu ne wanda yake tafe da farin ciki da jin daɗi da alfahari, saboda mai girma gwamna ya karrama mu, ya mutunta mu, ya daraja mu, ya fidda mu daga cikin al'umma miliyoyi, ya sanya mu cikin waɗanda zai aiki tare da su, kuma ya ba mu amanar wani ɓangare daga cikin gwamnatinsa. Babu shakka alhamdulillah, a cikin kuma ɓangaren har a wannan ƙarƙashin ofishi mun fitar da wata jarida mai suna Kano Sabuwa, kuma tana nan tana aiki, musamman ga masu bibiyar shafukan sada zumunta za su ganta. Kuma alhamdulillah mai girma gwamnan jihar Kano ya mutunta mu, yana karrama mu akan dukkanin abubuwan da muka je masa da shi wanda zai taimaki al'umma, yana sahale mana. Muna sake godiya ga kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye, shi ma ya riƙe mu amana kuma yana nuna mana abubuwan da suka dace. Allah ya saka da alkhairi mai girma gwamna, mun gode da karamci da mutuntawa da darajawa da aka yi mana. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana.
Honorable Akibu Shehu Haske kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin ɗabi na kafafen yaɗa labarai. To sai dai a jam'iyyar APC kuwa matashin nan ne baban nan kira Alkantara ya shigo da kalaman ƙalubale kan tsarin nan na gwamnatin Kano, musamman ma game da batun tallafi.
Wayannan dukan shahon na siyasa sun zo suna neman juyawa Abdullahi Umar Ganduje maganarsa, maganar da yake a daƙile zanga-zanga. Yanzu ka ce da Barau bai daƙile zanga-zanga a Kano ta Arewa ba, saboda ya yi empowerment, ya taimaki al'umma, ya raba motoci, ya raba taki. Yanzu ka ce Abba Bichi bai daƙile zanga-zanga a Bichi ba. Yan zanga-zangan nan maganar da suke yunwa, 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 kuma an zo ana maganar wai ba Abdullahi Umar Ganduje ba zai ce duk wanda bai daƙile zanga-zanga ba. Yanzu mu sanatocinmu da 'yan majalisunmu duk sun daƙile yunwa a eriyoyinsu, amma nan jihar Kano an zo in gwamnati ta tallafi ƙeyar talaka ta nan, sai 'yan singa su tallafi ƙeyar talaka ta nan. Billahi lazi ku ji tsoron Allah. Yanzu zargin da ake yi, wannan shinkafar da aka samu a gidan Wada Sagagi, yanzu kwamishinoni da SA a cikin tashin hankali suke. A ce shi kadai zai shaƙe gwamnati, a ce daga wannan zargin yau sai a zargi wancan, kuma wai saboda rashin ta'ida ta siyasa wai sai a zo a rinka maganar wai gwamnatin Ganduje ne ake sanke yan dala ana wane ne. To bari mu ga mu gaya muku, billahi lazi din Najeriya ya za a yi gwamnan Kano ba zai yi irin na gwamnan Nasarawa ba, ya biya wannan 70,000 70,000 da Bola Tinubu ya sa hannu. Bola Tinubu ya fita hakkin talaka, ya kwato local government, ya zo ya ba da shinkafa, ya ba da kuɗi, amma har yanzu kuɗin an rasa me aka yi da na jihar Kano. Yanzu saboda rashin kishin talaka wai biliyan 2 aka ware wai za a yi aikin raya ƙasa. Wa yake maganar raya ƙasa? Mutane suna zanga-zanga, suna magana, suna jin yunwa. An zo an ce za a yi rawul ɗin da aka zo aka rushe a ƙofar gidan gwamnati. To jama'ar Kano ba wannan suke buƙata ba. Yanzu a siyo abinci, a karya farashin abinci, a zo a taimaki al'umma. Kuma sai mun gaya muku gaskiya.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. APC da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale ga jam'iyyar NNPP da 'ya'yanta ke ganin cewa jagororinsu na yin abin kirki, musamman ma da ɗan siyasan nan Zurƙan Laini Sani Adam ya da Kwari ke cewa ya zama wajibi su yaba wa gwamnan Kano tare da kira ga masu mukami da su tallafa wa al'umma.
Mai girma gwamna, mun ɗauki alƙawarin za mu shiga lungu da saƙo, ko ina ne mu shiga mu ƙwaƙulo masu waye suke taimakon ka tsakanin da Allah, su waye kuma suke yin abin da suka ga dama. Ka ba su kujera suna nan suna ta abin da suka ga dama, mu kuma muna ta kallon yaya za a zo a taimaki mai girma gwamna. Takwas ba muke so mai girma gwamna yi shi kuma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi shugaban ƙasarsa cikin sauƙi. Yanzu kaga kamar misali Yahaya Musa din, yanzu Yahaya Musa ƙanne ne fa, dan uwa ne, jini ne na Kwankwaso. Yanzu dan Allah dan Annaba ƙaramin hukumar Madobi in ba a ba mu shi a takara ba za a ba mu? Mai girma gwamna, muna roƙonka dan Allah dan Annaba ka ba mu wannan Yahaya Musa din zo yi mana takara a ƙaramar hukumar Madobi. Yanzu kaga mu yankin nan namu Kura, Madobi, Garin Malam ai duk ɗaya ne. Yanzu a gaya mana wannan maganganun da aka rinka yi wai kana maganar yunwa. To yunwa tsakanin da Allah ai da mun can mu mun daɗe a cikin ta. Yanzu kana kallo fa a shekarun baya fa sai a je a dawo daga Abuja, an aka dawo daga Abuja sai a tsaya a kunkumi ko a tsaya a hanya a siyo biredi. In an siyo biredi sai a zo, in ka zo kai sanar da zuwa kana son a baka taki ko maganin feshi ko kuma wani abu a taimake ka, sai a ce wai ku hau layi. In kuka hau layi sai a rinka raba muku biredi. Dan a wannan lokacin ka zo ka gaya mana kana jin yunwa a cikin ta muke a yankin nan namu dama. Yanzu magana ta gaskiya, a ce yanzu a karamar hukumar Madobi wai duk wanda kaje yana magana shi baya son kata, to irin yan shan kai ne. Yanzu katan nan ba a waccan jam'iyyar tasu ba babu wani wanda yake magana yake ba da gudunmuwa fiye da shi. Yanzu aka ce yau zai dawo wannan layin namu, ai kaga duk jin daɗi za mu. Kuma ƙofar wannan jam'iyyar tamu fa a buɗe take. Yanzu magana ake fa ba takara za a yi ba, wani abu ne kawai. To yanzu ka yi wa kata murna, Allah ya sa ya dawo, ya zo ya ci gaba da taimakon injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci gaba da taimakon injiniya Abba Kabiru Yusuf. To me kake so yi maka katan? Yanzu in aka ce irin wayannan sun zo sun sa mutane a gaba, mu dai katan nan in Allah da sai ya zama mana alkhairi, Allah ya kama mana shi lafiya. Yanzu ka duba a karamar hukumar Garin Malam fa, yanzu wannan shugaban matasa din wato Alhaji Tayo ina iya bakin ƙoƙarin sa, tiri tiri ike da yan jam'iyya, kuma yan jam'iyya har yanzu bai daina taimakon su ba, duba da kawai shi dan kasuwa ne da kuɗin shi na kasuwanci yake yin duk wani abu da ya kamata. Yanzu ka duba irin su Shafa Ma'azu Garin Malam, ka duba irin su Fatima Imawa, yanzu ga irin su Kwamar Jamilu Wudil, ga irin su Nuru Wakili da Kasoye, irin su Ishaq Dumaji, irin su Salihu Sahal mai caji ya da kwari, irin su Hamisu Bola, irin su Inuwa Kafinta Kura. Yanzu mai girma gwamna muna
Zurƙallaini Sani Adam ya da Kwari kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ke ƙoƙarin kafa sabon shugabanci da zai tunkari zaɓen 2027, wanda tun a baya mun jiyo matashin nan Alhaji Aminu Gurgu mai Flo na magantuwa. A wannan rana ma dai ya garzayo wannan fili yana wasu kalamai na ƙalubale ga wasu da suke cewa rahotonsa bai gaya musu daidai ba.
Na ji sakatare na lokal gamman Bagwai da Shanono, ko na lokal gamman ko na jam'iyya, yana ba ni awa 48 kan cewar in zo in janye kalamai.
Kan cewar lokal gamman ɗinsu tana sai da taki naira 25,000. To wataƙila yana da tsutsa kunnensa tana da matsala, amma ɗauki magana kai gaban ɗan ya kunna, wataƙila shi zai fi fahimtar abin da ake magana. Ba na inkarin akan abin da na faɗa. Lokal gamman Bagwai da Shanono ba nan kawai ba, 44 lokal gamman muna da intelligence report wajen nusar da gwamnati akan harkar gwamnati ko ba su kwangiloli. Da ku muka zargi tsohuwar gwamnati na cusa 'ya'ya da abokan arziki akan harkar gwamnati da ba da kwangiloli. Wannan gwamnati in za ta ba da kwangiloli, muna zargin ba gidan talabijin ko rediyo ko jarida ake buga tanda ga kwangila inda za mu baya, ga inda za a baya. Kai na ɗauka sakataren nan zai ce wannan takin da Aminu Gurgu mai fulo ya faɗa, garin buɗis mai argus, takin su mai kyau ne, wanda ake zargin Bola Tinubu ya bayar. Bi misali zargin da aka yi buhu 1000 an cutar da gwamna kafin ya kai ga nose kan cewar an mai da shi buhu miliyan 1 kan cewar takin nan nasu mai kyau ne. Na ɗauka sakataren nan zai wa gwamnatin nan gata, zargin da ne na dala miliyan 5 ina aka saka, ina aka aje, an ciwo bashi, zai ce ƙarya nake. Saboda haka mun zargi tsohuwar gwamnati da gada wannan gwamnatin bashi sama da biliyan 300 da kuma muka yi challenge ɗin gwamnati. Amma wata kai kana APC, na ɗauka wannan sakataren zai wa wannan gwamnatin gata dangane da naira biliyan 5 garatuti da Aminu Gurgu mai fulo ai faɗa kan cewar an fitar za a ba ma'aikata, amma aikin ya dakata, a zo a ɗora a ci gaba. Duk ci gaban gwamnati kaga ka yi wa gwamnati gata. To idan sakatare ne na lokal gamman Aminu Gurgu mai fulo ya ce a riƙe muku giran ɗinku, ba ni ba ne, ɗan jam'iyyar ku ne, Kawu Sumaila ne. Saboda haka ya ce ba ta saba bindiga a ruwa, tsatsa ne na Malam Ibrahim Shekarau, shi ne ya haifar da duk Najeriya lokal gamman a ba su kuɗin su ba tare da an kai ruwa rana ba. Shugaban gwamnatin nan da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin shine ya kafa tarihin kuɗaɗen lokal gamman 44 a Najeriya. Na ɗauka wannan sakataren zai wannan gwamnatin gata dangane da ta kauce abubuwa wanda wacce gwamnati ta yi ba daidai ba, ta ɗora ta zama ta kirki akan wannan abubuwa.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da muka jiyo Abba Ali Umar Bunkure da ke yin wasu kalamai na yabo ga kantoman suna ƙaramar hukumar Bunkure.
Duk portfolio local government babu ƙananan hukumomin da mai girma gwamna ya yaba da ayyukansa sai wannan kantoma namu da yawun 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, kwansu da ƙwarƙwatarsu sun fito suna godiya, suna gode maka, suna son barka. Ubangiji Allah isa ka faka. Ka duba a mazaɓan nan ta ƙaramar hukumar Bunkure, lungu da saƙo babu idda kantoma baya zagawa, ina tiritiri da 'yan jam'iyya a gida, a ofis, a hanya, duk a idda ka tsaye da mai girma kantoma na ƙaramar hukumar Bunkure ina nan zai tsaya a shirye yake a lokacin ya biya maka buƙatar ka, babu wani tsumayi, babu wani jira. Muna daga cikin local government ta biyu a portfolio local government wadda mai girma gwamna ya sa. Akwai Bunkure, akwai Nasarawa, akwai Dala, akwai Ungwaggo. Wayannan kantomomin su huɗu mai girma gwamna ya fito ya yaba, yana godiya da ayyukan da suke yi a ƙananan hukumomin su. Mai girma kantoma, muna nema ka daɗa jajircewa da wannan lambar yabo da ka samu. Akwai PA naka Sha'aibu Bono, wannan PMPA kenan. Akwai Alhaji Abdullahi tsohon kansilan Gafan, akwai Umar Mai Dawa, akwai Ali Mai Da'u Bunkure. Wayannan mutanen suna taimaka maka mai girma kantoma, da ka nemi wani katon matsayi kowanne a cikin su wayannan mutanen ka gwangwaje shi da shi. Sannan akwai wata hanya, ka duba duk wannan tsitsitsi din da ake fama a rashin abubuwa na karamar kuma Bunkure, a gada da aka yi ta ta tashi ta gaban Tsambaki ci ake kiranta da gadar Sunusi. Mai girma gwamna ya je gadan nan ta zaizaye. Mai girma kantoma Muhammad Abba Ibrahim ya je ya gyara gadan nan, gadan nan ta lashe naira 3,950,000. Sannan akwai wata sabuwar hanya da mai girma kantoma shi ma ya tsiro ta, ya ce za a yi ta saboda 'yan garin su ji daɗi su ma su amfana da wannan wakilci. Akwai hanya da ta tashi da Galma, Dunkura, Saurawa, ita ma wannan suna nan, wannan hanyar za akalla za ta lashe kuɗi naira wajen miliyan 40 da wani abu. Mai girma kantoma na ƙaramar hukumar Bunkure ya ce a je a yi aikin nan. Ɗan kwangila ma ya zo ya kawo kayansa. Akwai wata kansila taka, kansila a mazaɓar Bunkure, Rabi Jafar Bunkure. Wannan Rabi muna godiya, kin riƙe amanar kantoma na ƙaramar hukumar Bunkure. Wannan kantoma zai aiki da ke kafaɗa da kafaɗa. Tana siyan tabarmi tana rarrabawa, ta sai tabarmi ya kai guda 60 tana raba masallaci, makaranta, Islamiyu.
Abba Ali Umar Bunkure kenan daga jam'iyyar NNPP. To sai dai dangane da kalubalen nan da ake fuskantar ɗan majalisar nan Honorable Kabiru Alhassan Rurum dangane da wasu kalamai da akan masarantu na wannan yanki nasu na Kano ta Kudu. Daga jam'iyyar APC mun samu bakuncin Ilyas Latofa ne da ya shigo da kalaman kariya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Yau gwamnatin jihar Kano babu abin da zaki fito ki saka mutanen Kano ta Kudu da alkhairi. An taka ba mutanen nan, an ci zaɓe. Yau da ba dan mutanen nan irin su Alasararim, irin su Kawu Sumaila, to yanzu da ba wannan labarin ake ba. Amma yau babu abin fitowa a zo ana gaggaya maganganu sai wa'annan bayan Allah. Ina kira da jam'iyyar APC, ina kira da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai gaggawa na kwamiti domin a je hakukurtar da mutanen nan a dawo da su gidansu, domin wa'annan mutane 'yan jam'iyyar APC ne, 'yan halaliyar jam'iyyar APC ne, ba wancan kalar bane, domin wa'ancan mutanen ba su cancanta da su zo su ci gaba da tafiya da wa'annan mutane ba.
Ana ganin fa jam'iyyar APC ƙanshin mutuwa.
Ai jam'iyyar APC yanzu take turare dan goma. Jam'iyyar APC yanzu zaki jam'iyyar APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kira da al'ummar jihar Kano, wa'ancan mutane za a lasararin su Kawu Sumaila ba 'yan Kano ta Kudu suke wakilta ba, mutane da suke wakiltar jihar Kano. Don haka a tashi a ci gaba da addu'a. Allah idan laifi muka yi maka, Allah mun tuba da ka ɗauko wa'annan mutanen ka kamar su jihar Kano. Ya Ubangiji muna roƙonka, Ubangiji Allah kautan mana da wa'annan mutane, domin wa'annan mutane wannan gwamnatin ta kai nayi alfarman Muhammadu Rasulullahi ta yi nuwa ɗayan nan.
Cewa suka yi ma za su koma jam'iyyar APC.
Ai ba magana za su koma jam'iyyar APC ba, mu muke buƙatar su domin 'yan halaliyar jam'iyyar APC.
Adabo suka yi da jam'iyyar taku saboda ba
jam'iyyar APC bane. Wannan wani kuskure ne muka samu da su. In Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta dawo ta karɓi jihar Kano a ci gaba da kawo mutane Ba a magana ili da ake ciki ba.
wannan halin da ake ciki. Wannan yanayin da jam'iyyar
duniya ce, duniya ce.
Matashin ɗan siyasa Ilyas Latofa kenan na jam'iyyar APC. To sai dai da yake har yanzu muna jam'iyyar APC a nan ma dai mun jiyo matashin nan Awwal Ali Sufi Utai mai magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa na yin wasu kalaman martani ga Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa dangane da wata dambarwa da ta tarnike tsakanin 'yan majalisar biyu.
Duk irin waɗannan zantuttuka da shi Abdulmumin Jibrin Kofa yake faɗa ba za a hana shi faɗa ba, domin ko yana ɗaya daga cikin 'yan adawa na siyasa, musamman idan kai la'akari da irin rintsin da shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yake to Allah ya sa ya ci zaɓe. Wannan duk an yi ne domin a karkaɓe shi, a hana shi zama shugaban majalisar wakilai ta tarayyar ƙasa. Kuma duk wanda yake bibiyar al'amuran Ƙofa ya san cewa mutum ne ba shi da ƙana'a, ba shi da tsari. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa mutum ne na gari mai kirki, kamili, adali, kuma ko ba komai ka san cewa mutum ne mai ilimi na addini da na zamani. Yana tare da kai, kana tare da shi, ka san cewar zai jawo hadisi, zai jawo ayoyi. Kuma kar ka manta duk tsarin da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ɗauko na ci gaban al'umma ne. Yanzu an yi magana cewa ya fito da aiki na naira miliyan 100 a tsakanin mazaɓin Kiru da Bebeji, ya fito da su, da akwai wannan aikin? Babu. Hassada ce da ƙyashi irin na siyasa da yake wa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Kowa ya riga ya san cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa mutum ne na gari a majalisar wakilai, cikin majalisa al'umma suka aminta da shi, suka yarda da shi. Ba wanda yake zuwa zai gaisa da mutane bane ya tsallake wannan dan majalisa sai ya zaɓi ma mutumin da za a gaisa da shi. Wannan ba iya nan muka tsaya ba, za mu sake fasa masa kwaikwaye guda 9 shi Ƙofa nan gaba kaɗan. Ya saurara, idan bai san gari ba ya saurari daka, domin kuwa bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. Daɗin daɗa wani abu da zai ba ku mamaki shine ya ga cewar yanzu haka Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da Kabiru Alhassan Rurum da Sanata Kawu Abdulrahman Sumaila sun haɗa kai, kuma ya san cewar wannan haɗin kai da aka samu tsakanin waɗannan mutane guda uku ba ƙaramar nasara ba ce a yankin Kano ta Kudu. Za a iya samun jihar nan idan an sama, akwai yiwuwar Allah maɗaukakin sarki ya sa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya zama gwamnan wannan jiha.
Awali Ali Sufi Utai kenan mai magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. To daga yankin ta Kudun kuma bari mu leƙa yankin Kano ta Arewa, da za mu leƙa jam'iyyar APC kuma mu marabci dattijan nan Sani Garka ɗan Batta, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa, wanda muka jiyo shi kamar kullun na kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa. Honorable Barau Jibrin Kabo, Musan Toriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓu 151, ba mai zaɓen tumun dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido, ba mai zaɓen tumun dare ba. Mai dattawa Honorable Barau Jibrin Kabo, mai matasa Honorable Barau Jibrin Kabo, mai 'yan dangwale Honorable Barau Jibrin Kabo, sarkin ƙudiri Honorable Barau Jibrin.
Jibrin Kabo, damuna baki mugunta. Honorable Barau Jibrin Kabo, audugar rimi fasu kowa ya samu. Honorable Barau Jibrin Kabo, ina sanar da Bola Tinubu, ka san wanda ya riƙe jam'iyya a Kano shine Honorable Barau Jibrin Kabo. Ya riƙe Santoriya ta Arewa, ya riƙe ta tsakiya, ya riƙe ta kudu. An yi ministoci ne kawai fankan fayau, babu kayan aiki. Gun wani minista zaka je ya baka kayan aiki? Babu. Sannan daga baya an zo an yi wani naɗi na matsayi wanda Allah ya kawo. Kowa ya san Nasiru Gawuna shine ya tsaya takarar gwamna, ya kai kayan aikin shi, bai samu nasara ba. A shari'a ya kai kayan aikinsa, ba a samu nasara ba. Bayan ba ministocin aka zo aka samu matsayi mai tsoka. Ganduje bayan yana hide shugaban jam'iyya na ƙasa sai bai ɗan hi. Sannan aka ƙara samun wani ƙaton matsayi babu irin hi a duk jihar Kano, sai aka bai Baffa. Amma ga Nasiru Gawuna ba a bahi ba. To ina baka shawara Nasiru, kai maza ka koma Kwankwasiya. Daman mai girma Rabiu Kwankwaso naka ne, hiye ne ya yi maka kwamahinan gona. Saboda haka an ka bar Ganduje, wallahi zai narkar da kai a siyasa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, wanda muka jiyo wasu jawabai na Honorable Bara'u Junaidu da ke yin wasu jawabai yayin wani taron bayar da tallafin karatu tare da gina banɗakuna a makarantun allo da ke Sharaɗa Gidan Kwari da yi.
Babban makasudin da ya sa muka yi tunanin wannan abu, saboda mun duba yanayi na kuncin rayuwa da al'umma suke ciki, kuma ka ga cewa maimakon ka ringa ɗaukan kuɗi kana ba wa mutum, gwara ka koya wa mutum abin da zai je nemi kuɗin nan. Wannan shine babban dalili. Kuma idan ka ɗauka gwamnati yanzu abubuwa sun mata yawa, ba ta da ƙarfin da ta ce sai kowa ta bashi aikin yi. Amma wannan abubuwa da muke yi, in Allah da muna sa ran matasan mu za su yi riko da sana'o'in su ma su koyar da wasu. Akalla ba a ƙasar mun rage wa gwamnati wani nauyi, wanda kuma za mu rage wa al'umma kuncin rayuwa da suke ciki.
Kamar matasa nawa ne wanda suka amfana?
Mun ba matasa maza da mata sama da mutum 200, kuma in Allah yadda idan mun gama wannan ma za mu ƙara ɗaukan wasu mu basu, kuma in sun gama, in Allah da za mu ga wani irin taimako za mu basu don su ci gaba da riƙe kansu. Eh, ita makarantar allo banɗakuna muka gina musu kamar yadda ka gani yanzu, sakamakon mun zo makarantar mun ga basu da banɗakuna. So kuma in ka kula, makaranta ce tana da ɗalibai, tana da almajirai sama da mutum dubu nawa. So lokacin da muka zo muka gani cewa to ga abin da suke buƙata, sai muka gina musu. Kuma yanzu ma da muka zo mun ƙara ganin wani aikin, kuma insha Allah shi ma za mu zo mu yi musu kamar yadda muka alƙawaranta.
Su ɗaliban haɗin gwiwa kuka yi da wasu mutane ko su ɗaliban ko koya abin yake?
A'a, kusan alhamdulillah zan ce maka duk abin da zaka gani, kama daga islamiyu da muke zuwa mu gyara da sauransu, da kwatoci da bohol bohol da muke yi, kusan in zaka bincika za ga ba wai haɗin gwiwa ba ne da wata ƙungiya, ba da gwamnati ba, da kuma ba, kawai iya irin abin da Allah ya hore min ne nake ƙoƙari. Su kuma yan tim ɗina suke bara min baya wajen su zaƙulo mana wannan ayyuka, kuma sannan su zo su tabbatar da an yi wannan ayyukan, saboda wani lokacin baka da lokacin da zaka je ka gani. Amma shi yasa muka kafa tim wanda ya haɗa kowa da kowa, da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba, 'yan siyasar ma da kowace jam'iyya suna cikin wannan tim namu don mu gawo wa al'umma mu ci gaba.
Honorable Bara'u Junaidu kenan na jam'iyyar APC. To da yake muna karamar hukumar Birni da Kewaye, shi ma matashin nan Mu'azzam Baban Tuwaris daga jam'iyyar NNPP. Mun jiyo yana yin wasu kalamai na tallata Honorable Bashir Sanata a neman shugabancin karamar hukumar Birni da Kewaye.
Na ƙara mana ƙarmi da ƙarfin gwiwa akan mai gidanmu, shugabanmu, jajirtacce, haziki Bashir Sanata. Akan ina kira ga jagororinmu nan sifal, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ga ɗanku nan jarumi haziki wanda ba sai ma na zo ina cewa mako ya yake ba, kun fi ni sanin yadda Bashir Sanata yake. To ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku haɗa dandazo ku je gurin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso, ku je ku nemo mana alfarma. Lallai lallai ga cancantacce jarumi haziki wanda ya kamata a tsayar mana takara a municipal.
A ce inda kuma wani wanda ya fi shi cancanta fa?
Ai ni ba cika baki ba, duk municipal ban ga wanda ya kai gwanina ba.
Anya.
Ai ina tabbatar maka Abba, babu sama da gwanina, saboda Sanata loko da sako na municipal ba inda bai san kishirwar da suke a siyasa ba. Loko da sako babu inda bai san matsalarsu ba. Matasa ya san matsalarsu, lokuna ya san me suke buƙata. Babu inda dai a municipal in taƙaice ma inda Sanata bai san matsalarsu ba. Don haka mun haɗa kanmu kacar kaf matasan municipal da dattijan da tsofaffin, babu wanda zai ce ba Bashir Sanata zai zaɓa ba. Don haka sauƙinmu, daɗinmu, Allah ya sa muna da iyaye a municipal kuma masoya, 'yan uwa, kuma su ne wanda suke tsayan mana da ɗan takara. Iyayenmu na municipal insha Allahu ba za su ba mu kunya ba.
Akwai wani ayyukan alkhairi da ya a ƙaramar hukumar birnin ne kuke tallata shi haka?
Mutum ne ya kasance duk inda isamo dama a municipal aka ce ga wata dama da matashi yana neman walau ci gaba da karatu zai nemo.
Mu'azzam Baban Tuwaris kenan na Jam'iyyar NNPP. Malaka a karamar hukumar Nasarawa da muka jiyo dan majalisar mai wakiltar wannan karamar hukuma, Honorable Hassan Shehu Hussein, wanda ya kai wani kuduri domin samar da cibiyar horar da matasa a unguwar 'Yan Kaba. A don haka Honorable ɗin ma ya taron jin ra'ayin al'ummar yankinsa akan wannan kuduri.
Kamar yadda kuka gani, yau an yi taro na masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare na harkar ilimi na fasaha wanda majalisar ƙasa ta kirawo. Kuma wannan abu da aka yi yana cikin hanyoyi da ake bi idan za a yi doka. Duk doka idan za a yi ta, sai an nemi masu ruwa da tsaki sun ba da gudunmawa. Kuma an yi wannan gagarumin taro cikin nasara, kuma mun samu nasara ƙwarai da gaske, saboda duk al'umma da suka zo gurin wannan taro kowa ya gamsu cewa irin wannan cibiya ana buƙatar ta a Najeriya, musamman a wannan hali da ake ciki yanzu na rashin ayyukan yi ga mata da matasanmu. Kuma in Allah ya tabbatar mana da wannan santa, in Allah ya yarda za ta rage wa matasanmu matsala ta ayyukan yi. Kuma in Allah ya yarda za a ringa horar da dubunnan matasanmu a kowace shekara a wannan santa, wanda in Allah ya yarda muna sa ran nan da ba da lokaci mai yawa ban Allah ya yarda za mu tabbatar da wannan doka kuma a tura shugaban kasa domin ya rantama mata hannu.
Ita a wannan cibiya, honorable, da kake so ka ga an samar da ita a yankin ka na ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar da me da me da me za ta ƙunsa wurin aikace-aikacenta?
Wannan cibiya za ta sa yaranmu su kware a fanni-fanni na sana'o'insu, wanda za a nemi irin ayyukansu wanda ba ma a gida ba har da ƙasashe na ƙetare. Sannan zai samar da gurabe na koyon sana'o'i ga matasanmu fanni-fanni, zai taimaka wajen hana zaman banza da kuma amfani da matasa da ake yi gurin ayyuka irin na aika-aika. Zai ƙara bunƙasa tattalin arziki a wajen da za a kafa wannan makaranta da ma kuma jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Hassan Shehu Hussein kenan, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa a nan Kano, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.